والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأعتبر سيو wadda take 31 ga watan Mayu shekara ta 2014, wanda ya daidai da 2 ga watan Sha'aban shekara ta 1435. Za mu ɗora kan wannan littafi na Imam Bukhari, Al'adab al-Mufrad. Za mu tashi a babi na 99, inda Imam Bukhari ce babi nafaqatur rajulu, ciyarwar da mutum zai yi, ala abdihi, ga bawansa, wa khadimihi, da yaron gidansa, sadaqatu, sadaka. Wato mutum ya bawa bawansa ko yaron gidansa abinci ya ci, sadaka. Ya ci da kansa ma sadaka. Ya ci da matarsa ko ɗansa ma sadaka. To kai ba wajen sun matse maka wani shi an ga muku ba kwa son ku yi ku kare haƙƙinku, kamar ba hikima. Kai da kake da bakar riga da bakar hula, nan za ku matsa masa ya dawo, nan ne wajen zamansa. To a matsa masa, ku gurgusa. Kai ma kanka tsalle kake daga can ka dinga tahowa a hankali har ka zo nan. Yau to a yafi to mutum ya ci da kansa sadaka ne, ba kamar yadda ba wasu ya ce ci da kai ba gwaninta ba ne. A mutum ya ci da kansa sadaka ne, ya kuma ci da bawansa sadaka ne, ya ci da yaron gidansa sadaka ne, ya ci da matarsa sadaka ne, ya ci da ɗansa sadaka ne, ya ci da iyayensa sadaka ne. Kowa ya ci da shi sadaka ne, sai dai wani ya fi wani. Ci da kanka ya fi na kowa lada. Sannan ci da matarka da ɗanka da ɗan uwanka wanda yake bawanka, sannan babanka da babanka, ci da waɗannan ya fi ci da kakanka lada ko kakarka. Sai fa idan su ba su da ɗa, amma idan kakanka ɗansa yana da rai ko kakarka yarta tana da rai, to ci da matarka da ɗanka da yaron gidanka ya fi lada, domin su ne wajibi, wancan ba wajibi na kanka. An gane abin da yake nufi? To. حدثنا إبراهيم بن موسى قال أخبرنا بقية قال أخبرني بحير بن سعد عن خالد بن معدان عن مقدام رضي الله عنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول، ناجم من الله yana cewa ma a ɗinta nafsaka, abinda ka ciyar da kanka, ka sai ruwa ka sha, ka ci abinci, ka sai gora ka ci daɗi, ka ji daɗi a ranka bayan ka ci abinci, ko kuma ka sha alawa, ko ka ci cingam, ko ka ci wani abu da ranka zai ji daɗi, fa huwa sadaqatu, sadaka. Wa ma ad'imta waladaka, abinda ka ciyar da ɗanka, wa zawjataka, da matarka, wa khadimuka, da yaron gidanka, fa huwa sadaqatu, duk sadaka ne. حدثنا مسدد قال حدثنا حماد بن زيد عن عاصم بن بهدلة عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبو هريرة يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي يتي خير الصدقة، صدقة da tafi lada kuma tafi daraja a wurin Allah ita ce ma baƙar gina, ma baƙar gina ko an zahar ginin. Sadakar da kai baka zo kana nadama ba, bai zama da cewa naira dubun ka kenan a aljihu ka ɗauka ka ba wani naira dubun ya ci abinci ba. Sadaka mafi daraja wanda abin da ka bayar bai kai 1 bisa 10 abin da kake da shi ba, ko kuma abin da ka bayar bai tada hankalinka ba saboda baka jin kala cikin damuwa. Ita ce sadaka mafi kyau. Amma sadakar shiga ɗaki ka yi kuka ba ta da lada kamar sadakar da za ka yi cikin wadata.
In dai ba kamar irin su Sayyidina Abubakar da ire-iren su waɗanda zuciyarsu ta fi son su yi alheri da su yi wa kansu. Wani mutum ya kai wannan babi kuma sai yi, amma in ba haka ba, sadakar da ta fi alheri ita ce wadda ta bar maka wadatarka a tare da kai. Kana da ₦1000, ka ba da ₦1 ko ₦100 ko ₦50, to kai ba kana da haka. Lallai ne mutum ya sani kafin ya yi alheri ga kowa, kansa ya fi buƙata. Da haka shi yasa idan har ko masu tattalin arziki sun ce idan abin da kake kashewa ya fi abin da kake samu, maɓarnaci ne kai. Sai dai kuma sau da yawa mutane saboda ba sa kallon yadda ake kashe kuɗi, da ake cewa tsarin kashe kuɗi, financial management, tsarin yadda mutum zai dinga tafi da kashe kuɗi, to mutane da dama ba su iya ba. Shi yasa kashi 95 da suke kasuwanci ba sa riba, ba sa nasara, kashi 5 ne yake nasara, saboda wannan rashin sanin yadda za su kashe kuɗi da sanin yadda za su ajiye kuɗi. To don haka Annabi ya ce sadakar duk da za ka yi ta zama wadda ta wanzar da wadatarka, wanda ya zama na cewa ba ta cuci abin da kake da shi ba. Shi yasa ba a yarda ka bayar da sama da 1/3 na dukiyarka ba. In ka ce za ka yi fiye da 1/3, ‘ya'yanka za su iya kai ka ƙara domin za ka zalunce su. Shi yasa lokacin da Ka'ab bin Malik ya ce zai ba da dukiyarsa du, Annabi ce a'a. Ya ce ai yana da dukiyar Khaibar da za a raba, ya ce a'a, ka bar wadata. Lokacin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce zai bayar da dukiyarsa dan yana ganin ƴarsa ɗaya ce mace, Annabi ce a'a, ai kai za ka daɗe a duniya a amfani da kai, a cuci da kai, ka mutu ka bar 'ya'yanka cikin wadata ya fi ka mutu ka bar cikin talauci. Da haka kullum abin da ake nema da kai, kai ka fara tsira tukunna kafin wani, domin ɗanka, matarka, kai kanka, ku ne titin wadata, ba wani mutum daban ba. Ba wacce ka ce ka je kai ruwa ba, amma lallai ne ya zama na cewa ka sani taka rayuwar ita ce mafi daraja da rayuwar kowa a duniya. Kowane irin mahaluki a duniya, taka rayuwar ce farko. In dai ba annabi ba ne wanda za ka ce za ka halaka saboda shi, ba kuma wani wanda za ka ce a wannan rayuwarsa ta fi taka sau 1000 ba. Misali, a zuwa ce ga likita zai mutu ko mutum 100 su mutu, sai a yadda mutum 100 su mutu saboda likita ya sha. Ko a ce ga mutum 1000 misali za su mutu, ga wani zai mutu wanda yake da amfani ga jama'a, sai a ce su dubun nan su mutu shi ya wanzu, kamar malamin makaranta misali. To in ba irin waɗannan wuraren ba, rayuwarka ce farko. To shi sa Annabi ya ce mafi alherin sadaka ko kyauta ko taimako ma baƙa ginin wadda ta tabbatar da wadata, wato wadda bata rugurguza wadata da kake da ita ba. Wal yadul uliya, hannu wanda zai yi kyauta, khairun min al yadi sufla, ya fi hannu wanda yake karɓa. Wa dari man ta'ulu, kafala da wanda nauyin sa yake kanka, kai kanka, ɗanka, matarka, babanka, babarka, yaron gidanka, su ne nauyin su yake kanka. Duk wani wanda ba waɗannan ba, sai kaga dama, su ne farko. Taqulu imra'ataka, matarka za ta ce amfik alayya, ko dai ka ciyar da ni, au dalliqni, ko ka sake ni. Wa yaqulu mamlukika, bawanka zai ce amfik alayya, ka ciyar da ni, au ba'ini, ko ka siyar da ni in je wajen wani. Shi yasa ma idan baka ci da awakanka ko dabbobinka ko dokinka, za a ɗebi dukiyarka a ci da su. In ba ka da wata dukiya, a siyar da ci da su. In ba ka da komai, a siyar da su a ba a kuɗin. In ba za ka iya ci da dabbobinka ba ko dokinka ko jakinka, in ba za ka iya ba.
Wa yaqulu waladaka, shi ko ɗanka ya ce, ila man takiluni, wa za ka ɗora wa nauyina? Kai ne za ka ɗauki nauyina. Da aka ba daidai ba ne kana da wadata ɗanka yana cikin wahala. Annabawa da ɗaiɗaikun mutane su ne waɗanda al'umma ce farko sannan su, kamar shugaba. Shugaba al'umma ce farko sannan shi da 'ya'yansa da matansa. Annabi al'umma ce farko sannan shi da 'ya'yansa da matansa. Amma raguwar mutane da ba shugabanni ba su ne farko sannan kowa. An fahimta. حدثنا محمد بن كثير قال أخبرنا سفيان عن محمد بن عجلان المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أمر النبي صلى الله عليه وسلم بصدقة وترانا النبي يا أمرني da a yi sadaka. Faƙalar rajulun, sai wani mutum ya ce, indi dinarun, ina da dinare ɗaya. Ƙala, annabi ya ce, amfiqhu ala nafsika, ciyar da kanka. Ƙala ya ce, indi akharu, to akwai wani kuma. Ƙala amfiqhu ala zawjatika, ciyar da matarka. Ƙala indi akhara, tunda ba shi da kowa bayan shi da matarsa. Shi sa annabi da ya ce da shi ina da wani kuɗin, ƙala ya ce amfiqhu ala khadimika, ka ciyar da yaron gidanka. Sai ya ce ina da wani, summa anta absaru, kai ka sai da zaka yi da kayanka. To sannan ne yanzu zaka yi sadakar ka yi, in kyautar zaka yi ka yi. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallam idan an kawo amfanin gonarsa gaba ɗaya ya fitar da zakka, sai ya ba kowace mace daga cikin matansa abincinta na shekara. To abin da ya hau, to a shi ke sanya sadaka da kyauta da taimako. Amma baya yin kyauta da taimako bai fitarwa da matansa abincin shekara ba, bai fitarwa da barorin masu aiki a gidansa abincinsu na shekara ba. Sai ya gama da gidansa sannan abin da ya ragu shine zai ajiye dinga yin kyauta da shi har ya kare. Shi yasa su ma kansu masana suka ce 10 10 80, 10% na albashinka ka je ka sa a banki ko ka sai shaya, 10% na albashinka ka je ka taimaka wa masallaci ko ƙungiya ko al'umma, sai ce fasan ka je ka cika ƙoshi. Shi ne abin da su ma suka ce. Wasu kuma su ce 10% ka yi saving, 10% ka taimaka 'yan uwanka, 50% ka ci, 30% ka ajiye rigima. To annabi ya ce absaru, anta absaru. Malamai suka ce anta absaru nan kai ne ka san yadda za ka yi da shi, ko kuma ka yi la'akari da inda za ka kashe shi. Domin lalle ne mutum ya san yadda zai kashe kuɗinsa. In mutum bai iya kashe kuɗi ba a tsari na addini, za a ƙwace kuɗin, a yanka masa albashi a kuɗinsa. Shi yasa Umar bin Khattab yake zagayawa kasuwa, idan baka iya kasuwanci zai kore ka daga kanti, a kulle kantin, ka je ka koyi kasuwanci sannan ka dawo a buɗe kantin. Saboda ita dukiya tare take da mace, ba wani mutum da yake iya barin matarsa wani ya kula ta. Haka ita ma dukiya ba a son ta taɓu. Sufyanin Sauri yana cewa ka ɗebi kuɗinka ka zira ƙahonsa, ka ɗauki fata ta rufin ganga kamar talle ka rufe. Idan buƙata ta zo, in ka ɗauko dinare, ka tabbatar cewa ka san inda za ka sa shi zai dawo da yawa, ko kuma zai kawo maka lada, ko kuma ba za ka cutu da shi ba. Ice lokaci zai zo da ba za ka roƙa a baka biyan bukatarka ba, ba kuma za ka samu wanda zai baka rance ba kamar yau. To babun babi idza kariha an ya'kula ma abdihi, idan mutum Yana kyamar ya ci abinci tare da bawansa ko tare da baransa. Abinda ake nufi shine cook ake nufi, cook mai dafa maka abinci da shi ake zance a nan, ba da kowane yaron gidanka ba, sai kuma wanda yake da abu irinsa. Yaron gidanka da ya dafa maka abinci, to ko dai ku zauna ku ci abincin tare, ko kuma ka ɗeban masa abin da zai ishe shi. Yaronka da ka aika ya siyo maka abinci, ko dai ku zauna ku ci abincin tare, ko ka ɗeban masa kafin ka fara. Idan ka ga ba za ka iya zama da kai da yaron gidanka ku ci abinci tare ba, to sai ka ɗeban masa. Idan wanda ka aika ya siyo maka abinci ba za ku iya cin abinci tare da shi ba, sai ka ɗeban masa. Amma da yaron gidanka dai ba zai iya yadda ya sa hannu tare da shi ba. Shi kuma cook yakan yi sata, kamar yadda ɗan alalo ya faɗa a waƙarsa, shiga goma sata goma. Ko da haka shi yakan saki ido ya ɗebi shinkafa ko ya ɗebi nama ko ya ɗebi tattasai ko tumatiri ko mai, ko ya zuba a leda ya jefa a jaka. To amma wannan duk ɗabi'a ce, ba kowa ne yake ba, amma wannan ba zai hana ka kyautata masa ba. Babban abin da ake nufi, ba a ce dole ka ci tare da ɗanka bawanka ba ko yaron gidanka ba, amma ana jan hankalinka ne akan ka mutunta shi. Duk da cewa sau da yawa waɗanda suka dafa abinci, abincin bai cika damun su ba saboda ƙanshinsa ya ishe su. Bahaushe yana cewa magini ka ci da kukuba, kamar mace in ta abinci ba kasafai abincin yake damunta ba, sai daga baya za ta ji yunwa. To nan da abin da ake so a faɗa shine, in ka zama kana jin ba za ka iya cin abinci tare da yaronka ba, ko tare da cook naka ba, ko tare da wanda ka aika ya siyo maka abinci ba, to ɗiban masa nasa, ko ka ba shi kuɗin da zai je ya siyo. To in ka ci ka rage masa, ba ka ɗiban masa ba, domin kai ma sai zai fi ƙarfin ka ga baka da buƙata ka ba shi. Alhali shi kuwa lokacin da ya maka abincin ya sha wahala da ba za ka iya sha ba, ya sha hayaƙi, ya yi ɗawainiya. Amma in ka ci ka rage masa, tunda a al'ada ta yarda ka ci ka rage masa ya karɓa, kuma shi zai karɓa. A ba komai. Tunda shi a al'ada ya yarda ya karɓi rage. Ɗanka ma saboda tsegumi, abincin da ka ci ka rage ai shi ke so don ya ji cewar ko akwai wani bambanci da aka shirya tsakaninka da shi. Da haka da ka rage abinci sai ya je ya hau ya ce zai ci, saboda yana tsammanin dole akwai wani abu ƙila da aka yi kan zuciya shi a fahimtarsa na tsegumi, da haka sai ya je garin ya ci don shi ji shi wani irin abinci ne aka ba babansa. حدثنا محمد بن سلام قال أخبرنا مخلد ابن زيد قال أخبرنا ابن جريج. Wannan Ibn Jurayj shine malami na farko da ya fara rubuta littafi a Makka. Babban malami ne, masani, nagartacce. قال أخبرني أبو الزبير أنه سمعه يسأل جابرا, ya ce ya ji Abu Zubair yana tambayar Jabir dan Abdullah radiyallahu anhu an khadim, game da yaron gida na mutum, idza kafahu al-mashaqqatu, idan ya ɗauke maka ɗawainiyar yanka nama, ya ɗauke maka ɗawainiyar wanke nama, ya ɗauke maka ɗawainiyar wanke shinkafa, ya ɗauke maka ɗawainiyar gyara abincin girki, wal har, ya ɗauke maka ɗawainiyar zafin wuta na girki, duk shi ya maka wannan aikace aikace, to me ya kamata kai masa kai? Yace amara Nabi sallallahu alaihi wa sallam an yad'uhu, annabi cewa ya ka kira shi. To shine yake cewa, shi Jabir yake cewa lokacin da shi Abu Zubair yake tambaya sai ce, shin amara Nabi sallallahu alaihi wa sallam an yad'uhu, shin annabi yayi umarni da a kirawo yaron gida da ya sha wahalar dafa abinci dan a ci abinci tare da shi? Qala na'am, ya ce i, ya ce idan har ya sha wahalar dafa maka abinci to ku ci tare. Fa in kariha ahadukum am ahadukum, idan ɗayan ku ya ga ina jin kyama ko jin nauyin an yi ima ma'ahu, ya ci abinci tare da yaron gidansa, falyut'imhu ukulatan fi yadihi, to ya bashi abin da shi ma zai ci, ya ɗiban masa abincin ya bashi a hannunsa.
Ya ike ba ya bashi. Bari alhamdulillah yanzu ai shi cook din ma ya gama dafa abinci, shi ma akwai nasa da zai ware, akwai kwanansa, akwai plate ɗinsa da zai zuba shi ma ya ci. Da haka babu matsala. Wanda ko ba shi da cook da matarsa ce, kaga babu rigima ce. Babun babi yud'imul abda mimma ya'kula, mutum ya ciyar da bawansa daga irin abincin da yake ci. Ba dole ba ne, yana da kyau, amma kamar a halin yanzu zai iya yiwuwa kai kana da ciwon shuga, shi ba shi da ciwon shuga. Zai iya yiwuwa kai likita ya hana ka cin wani abu, shi ko ba hana shi ba. Haka ba za a zo a ce ka ci abincin da yake ci ko ya ci abincin da kake ci ba. Amma makasudi dai shine yaron gidanka ya ji yana da kima, yana da martaba, babu muzantawa ko wulakantawa, ko ya ji cewar shi ba shi da mahalli. Kamar misali abincin da ake dafawa a gida, a ce su yaran gida a yi musu ce ba misali, sai ka ce ba abinci ce wanda shi wannan gidan wata ran zai sha'awa, ko kuma ya ce a aje a dafa masa nama da kaza da kaza, yaran gida kuma a yi musu dafa duka. Shi ma abinci ne da mutum yake ci ya koshi. Amma ya zo ce shi a yi masa abinci, su a yi masa dambu, shi ma abinci ne wanda wani yake ci ya koshi. Amma idan ya zama na cewa shi yaron gidan zai dinga jin wulakanci, to sai a ce a'a. Amma fa a halin yanzu ana biyan sa albashi, musamman kamar cook da yake jin ya kware, ya zama gogaji, ya kware, tsada ne da shi. Ba ka ga ba shi da irin waɗannan haƙoƙi saboda yana da tsada. Domin ran da ya ji gidan da ya fi gidanka arha, tsada da kuɗi, zai bar gidanka. Da haka ga ba shi da wannan haƙƙi. Amma nan ana magana akan bawanka ne da shi ba shi da albashi. Da haka hukuncin ba irin ne yanzu ba ne, domin bawanka ake zance, shi ba shi da albashi, bawanka ne, kayanka ne, ba shi da albashi. Amma yanzu ko duk ne maka aiki a gidanka yana da albashi. Amma kamar yara almajirai da ragowar yara da sukan zo gida a al'ada su dinga maka aiki a gidanka, ba su da albashi, sai yanzu za su gida kai musu alheri, to suna cikin irin waɗannan jinsin, amma ba za su kai kamar bayinka wajen kyautatawa ba, saboda waɗancan kayanka ne, nauyin su yana kanka. Wannan ko ba kayanka ba ne, nauyinsa kuma baya kanka, sai dai kyautatawa. Da haka waɗannan abin da muke karanta yanzu ba za ka hukunta shi 100% da rayuwar mu ta yau ba, saboda akwai bambance-bambance. Na tsammanin an fahimta. حدثنا عبد الله مسلمة قال, wannan Abdullahi bin Maslama shi ne ake ce da shi Alƙanabi, wanda Imam Maliku da aka zo wata rana aka ce ga Abdullahi bin Maslama Alƙanabi ya taho, shi ku tashi mu tari mutumin da ya fi kowa daraja a duniya. Yana girmama shi, yana cewa khairu ahlil ardi. حدثنا مروان بن معاوية عن الفضل بن مبشر قال سمعت جابر بن عبد الله رضي الله عنه يقول, جابر yana cewa kana النبي صلى الله عليه وسلم يوصي بالمملوكين خيرا. Annabi yana yin wasiya da lalle a kyautatawa barori bayinka, lalle ne ka kyautata musu. Wa yaqulu, annabi yana cewa at'imuhum, ku ciyar da su, mimma ta'kuluna, daga irin abin da kuke ci. Walbasuhum, ku tufasantar da su, min lubusikum, daga tufafinku. Wala tu'azzibu khalqallahi, kada ku dinga azabtar da halitta Allah. Babun babi hal yajlisu khadimahu ma'ahu idza akala, shin zaka iya zaunar da yaron gidanka ku ci abinci tare da shi, ko kuma ka ce ya zauna ya zama kamar yadda masu kula da babban hotel suke? Misali gidajen masu sukuni da gidajen masu iko da manyan hotel, lokacin da kake kan tebur kake cin abinci, akwai wani mutum da koyaushe baya rabuwa da kusa da inda kake, don ko za ka ce a kawo maka tsinken sakace, ko don za ka ce a ƙaro maka ruwa, ko don za ka ce kana da ƙorafi, ko kuma don za ka ce akwai wata buƙata taka. Kamar yadda gidajen masu sukuni su ma Yakan koma gefe guda ya tsaya ya saurari umarni da hani lokacin da ake cin abinci. Shin za ka iya yin haka? Ya halatta. Amma idan ka ce ba ka so, wannan kuma haƙƙinka ne. Ma'ana, shin za ka iya ƙyale yaron gidanka ya tsaya a kanka kana cin abinci don wani aiki ya taso? Wannan ya halatta. Misali, kamar ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Bara'u ko waninsa, wanda in Annabi ya shiga gida zai zo ya kwanta a dokin kofarsa saboda tsammanin ko Annabi cikin dare wata buƙata za ta taso, don haka zai je kwanta a dokin ƙofa, ma'ana ya zauna yana sauraro kamar yadda zai zama yana gadi misali. Wannan duk yardar ka ce, idan ka yarda shi kenan, ko baka yarda ba. Hal yajlisu khadimuhu ma'ahu, shin zaka iya zaunar da yaron gidanka idza akala, lokacin da zaka ci abinci, ko ku ci abinci tare da shi, ko kuma ya saurara dan yi maka wani aiki? حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى ابن سعيد عن إسماعيل ابن أبي خالد عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي إذا جاء أحدكم خادمه، idan ɗayanku yaron gidansa ya zo masa bid'amihi da abincinsa, fal ya jalisu, ya zaunar da shi su ci tare. Fa in lam yaqbal, idan shi yaron gidan ya ce ba zai iya cin abinci tare da mai gidansa ba, fal yunawilahu minhu, to ya ɗiba abincin ya bashi. Kaga ba su ɗiba ke. حدثنا بشر بن محمد قال أخبرنا عبد الله قال أخبرنا أبو يونس البصري عن ابن أبي مليكة. Wanda Ibn Abi Mulaika ya ga sahabbai 30 da wani abu a zamaninsa, a rayuwarsa. Qala Abu Mahzura, Abu Mahzura shine ladani na farko kafin Bilal, kuma har daular Usmaniya, har da ‘ya'yansa su ne suke kiran sallah. Amma bayan daular Saudiya ta zo shine kuma ba ‘ya'yansa ne suke kiran sallah, amma ‘ya'yansa sun yi ta gado, sun yi ta gado, sun yi ta gado. Shi ne wanda ya fara kiran sallah kafin Bilal, shi Abu Mahzura. Ko kuma a ce ba shi ne ya fara kiran sallah kafin Bilal ba a Madina, a Makka, domin asalin shi Abu Mahzura, Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane sun zo a Makka wurinsa ana kiran sallah da yake Makka, sai ya zama da shi Abu Mahzura yana daga cikin waɗanda suke yi wa kiran sallah shi kiyanci, suna kwaikwayon kiran sallah. Sai Annabi ya jiyo muryarsa, a lokacin shi ba musulmi ba ne, amma dai yana kwaikwayon muryar, yana yi mata shikiyanci, amma kuma muryar tana da daɗi. Haka Annabi ce, waɗannan yaran da suke nan ku zo, ya ce kowannen ku yayi kiran sallar nan da ake yi ɗazu. Tun da babba ne kuma ya riga ya ci gari, dole ne a saurara. Amma su suna da shikiyanci, kowa yana yi, yana yi, da aka zo kan Abu Mahzura ce yawan muryar ka naji, ya ce ka je ka dinga kiran sa. Ya musulunta kawai take. Shi yasa malamai suka ce idan kafiri ya kiran sallah ya musulunta, domin wannan kiran sallah yi musulunci bai shirya ba, an fahimta. To da ko wasu malamai suka ce idan kafiri ya kiran sallah ya zama musulmi in ya yarda da haka. Wasu ko sun ce a an bai yarda ba shi kenan, kuma haka shine daidai. In ya yarda da kiran sallar ya zama a matsayinsa na musulmi, ya karɓa ya yarda cewa ya musulunta da kalmar kiran sallah, ai dama a cikin sa akwai la ilaha illallah, sai ya musulunta. Wasu ko suna ganin yana gama kiran sallah ya zama musulmi, ko ya shirya ko bai shirya ba, wannan ba daidai ba ne wannan hukuncin, domin wancan akwai mu'jiza ta annabta da kai tasiri a kansa, da haka ba za ka hukunta shi akan kowane mahaluki ba. Zai iya yiwuwa dai kamar da malamai suka ce makaruhi ne musulmi su sa wani kafiri mai murya mai daɗi su ce mana kiran sallah ka tafi a biya ka ko ba za a biya ka ba, wannan makaruhi ne, amma sallah ta yi. An fahimta. To Kuntu jalisan inda Umar radiyallahu anhu, wata ran ina zaune a wajen Umar, idh ja'ahu Safwan ibn Umayya bi jafnat. Sai ga Safwan, shi Safwan ya musulunta amma bayan an dawo daga Hunayn. Asali shi yana cikin mutanen da suke ci da mutane abinci. Ana cewa yadda yake ciyar da abinci ba abu ne mai sauƙi ga wani mahaluki ya ɗaukar wannan ɗawainiyar ba. To lokacin da Annabi ya shigo ci Makka sai ya gudu, saboda baya san Annabi kuma ya san yana cikin waɗanda suke rigima da addini. Ita kuma matarsa sai ta zo wajen Annabi ta musulunta. Sai wani ɗan uwansa ya zo wajen Annabi ce muna neman alfarma ga Safwan. Annabi ce an ƙyale shi. Annabi ya ɗauki rawanin sai ce a je a kai wa Safwan shaida ya san cewar Annabi ya masa afuwa, ya dawo ya zaman sa a Maka. Amma tun da matarsa ta musulunta to sai a hore shi. Aka ce to an ɗauke matar. To da aka zo tafiya yaƙin Hunain, domin an gama cin Maka ka tafi yaƙin Hunain, ya tafi shi Safwan da ɗan uwansa suka raka Annabi yaƙin Hunain. Amma fa shi ba dan ya musulunta ba, sun bi Annabi ne da sahabbai su ga wai ya ake suke nasara ne a yaki. Sun je ne kawai don su ga wani siddabar suke yi suke cin yaki kawai, ba suna musulunci. To da za a tafi sai Annabi ya ce ina so ka ɗebo min takubbanka da kwari da baka ɗinka da kayan yaƙinka. Ya ce aro ka karɓa ko ƙwace kai? Tunda shi baya san Annabi, amma ba wannan kawai yana ƙarfin hali ne. Annabi ya ce aro na karɓa kuma zan dawo maka da kayanka. Annabi kuma ne masa wannan ne a matsayin siyasa don ya ja hankalinsa, tunda ya san baya san sa baya ƙaunarsa, shi kuma yake so ya ja shi a jiki. To da aka ce ne, kun san aikin Hunain karan farko da mutane suka bi ruwan kibiya na zubowa suka fashe a guje, sai Annabi da Abubakar da wasu daga cikin sahabbai su 12 su suka ragu, raguwa suka gudu, su 12,000, sai mutum 12 da suka tsaya. Daga baya sannan suka dawo. To sai kanin Safwan sai ke cewa yau ƙaryar sihiri ta ƙare. Sai shi Safwan bai musulunta ba, ƙaninsa bai musulunta ba. Sai ce sha sha sha, ɗan uwanka ba Ƙureshe ya bautar da kai ya fi a ce wani ƙabila Hawazin ya bautar da kai. Sai da wannan Muhammad da inda ya kai da lalata da wani abu da ba ma so, ai dai namu ne, gara a ce shi ne yake bautar da mu. Waɗannan da suke neman su nasara a kansu suke nasara Hawazin ne, yanzu kai zaka so Hawazin su nasara a kanka ba Qurayshawa ba? Kaga yana kafiri yake wannan zancen. To shi kenan da aka gama yaƙi aka tara ganima, sai shi Safwan da shi da Abu Sufyan suke cewa wai yanzu waɗannan raƙuman da aka tara da awakin nan da dabbobin nan me za a yi da su? Shi ne zai kwashe tafi da su gida? Aka ce a rabawa ake. Sai Annabi zai sami shi Safwan ya ɗauki garke guda na raƙuma ya ce ka kwashe wannan. Ya ce duk, ya ce duk wannan ka kwashe. Ya kwashe. Sai kuma ya dubi garken awakai da tumakai, ya ce wannan ma sai kwashe, har da wannan ma ya ce yi kwashe, ya kwashe. Shi ne kuma gefe guda ce yau Muhammad ya zai kyautar da mai tsoron talauci ba zai yi ta ba, kuma wanda aka ba irin wannan kyautar shi ma ba zai talauci ba. Yace ba na son sa, amma kuma yanzu dole na son sa. To haka taho daga baya ya zo bayan da daga Hunain ya musulunta. Da ya musulunta kuma sai ya ji yana da bege kawai ya je wajen Annabin Madina, ransa ya ji kawai ina kwance a gidansa, ita da matarsa ke ni sai na ga Muhammadu, Annabi Muhammadu zan ɗin zai kwanta. Ita na mace kawai ni so nake sai na gan shi ji daɗi. Ina maka ita ni kawai hankali na ba zai kwanta ba sai na gan shi, na ji begensa kai da kawai nake. Da aka safiya na yi ya sa sababbin kaya, ya hau raƙumi ko doki ya kama gudu sai da ya gan shi a Madina. To yana zuwa Madina ya gaji, sai ya tsaya akan cewa zai samu waje ya huta.
Ya samu ruwa ya wanka, ya samu wani waje ɗan kishin gida dan yayi bacci, ya ɗan huta saboda tafiyar da yayi ba ta wasa yi ba. To yana kwance shine ɓarawo ya zo ya tada kai da rigarsa, shi ko ɓarawon sai ya ɗauko dutse, tunda shi ne matashin da yake da shi, sai ya ɗauko dutse zai sa masa a matsayin matashi ya janye kayansa da ya sa wani da shi. To wani tudu wani gangare, sai yana jin kansa ya ɗan daki dutsen, sai ya farka, sai ɓarawo ya gudu da kaya, yana bin sa, yana bin sa, aka kawo ɓarawo. Da aka kawo ɓarawo sai suka taho wajen Annabi, ya ce ai ni wajen ka daman ne tahowa saboda buri na su nake nan ka na kasa nutsuwa, amma kuma gashi wanda ya zo ya ɗauke min kaya, kai haka ne? Ce ya ce a je a yanke ni. Suka a yanke ni ka ya ce akan me? A ka ai ba zai yiwu labari a duniya a zo a ce wai akan riga ta Safwan an yanke hannun mutum ba, na ban maka jika. Annabi ya zanta ya kare, ya riga ya zo kotu, ai kafin ya zo kotu ake afuwa, amma an zo kotu ba afuwa. Subhanallah, sai aka kafin a zo nan. To shi kenan ya zauna ya ki komawa Maka saboda bigensa da Annabi. To daga baya Annabi ce ai ya kamata ka koma Maka saboda matarka da iyalinka. To ya koma. To shi wannan Safwan shi ne wanda ya fara auren Ummu Habiba, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yar Muawiya. Sun haifi ɗa Abdurrahman. Sannan bayan sun rabu ne sai dai ta auri wancan wanda yake shi ya musulunta, daga baya da suka je Habasha ya kafirta, ya koma addinin Kiristanci, daga baya kuma Annabi ya aure ta. To abun ban sha'awa da ya abku wanda mai yiwuwa mu ɗauke shi a darasi shine Mu'awiya yana halifa na musulmi, shugaban musulmi. Wannan Abdurrahman ɗan Safwan yana da ƙani wanda suke uba ɗaya da shi, sunansa Abdullahi. Sai suka tafi wajen Mu'awiya a Dimashka a matsayinsa na ƙanin uwarsu. Shi wannan ƙanin uwarsa ne, tunda da uwarsa da shi uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan kuwa ba ƙanin uwarsa ba ne, amma wansa da suke uba ɗaya ƙanin uwarsa ne. Ayan fahimta da haka zai raka ɗan uwansa suke uba ɗaya zuwa ga baffansa. Da haka suka taho suka zo Dimashka. Mu'awiya yana fifita Abdullahi ɗan kishiyarsa kenan, ina fifita shi akan Abdurrahman ɗan yasa. Sai tsegumi aka zo Madina ake gaya wa Ummu Habiba cewa Mu'awiya yana fifita ɗan kishiyarki akan ɗanki. Sai ta aika masa take cewa na ji labari kana fifita Abdullahi akan Abdurrahman, bai kamata ka haka ba, ko ka daidaita su ko kuma ka daina. Shi irin hankalin da ke so a fahimta na Mu'awiya. Shi kenan sai ji labari aka zo a gaya masa ga abin da ya ta faɗa, Ummu Habiba ta ce a daina ka ishe. To sannan sai kira su, sai kira shi Abdurrahman ɗanta, sai ce me kake so? Daga shi kun zo ka tabbata akwai wani abu da ya kawo ku, to me kake so? Faɗi duk abin da kake so ai ma. Sai ce bashi ya yi min yawa, kuma ba ni da kuɗi, kuma ga iyali. Sai ce ya yi kyau. Sai ce ka je a lissafa bashin da ake binka a biya ma, ka lissafa bukatunka da kai da iyalinka wanda zai ishe ka, ka daina cin bashi a biya ma. Yace a kirawo Abdullahi. Abdullahi ya zo. Yace Abdullahi, kai na san dai ba ku zo nan ba sai don wani abu, me buƙatar ka? Yace albashin ma'aikata nake so ka dinga kulawa da shi, ka kuma dinga ba da shi akan lokaci, kuma inganta albashi.
Zawarawa da suke iya mazansu sun mutu sun ba su da marayu ko an sake su, ka kula da rayuwarsu. Ma'aikatanka da suke a ko'ina ka dinga bin diddigin abin da suke yi. Dattawa da raunana da gajiyayyu ka dinga kula da rayuwarsu. Yace duk wannan abin da ka zai kai ne naka, sai dai buƙata ta da kai wannan. Sai ta ni ne mafi wadata Qurayshawa ne da kai zan yi. To kaji abin da yasa Najeriya ta faɗi irin Abdulrahman, domin wa mako bara ya faɗa da yawan ku wasu sun ji ko sun karanta, ya ce babu wani babba da zai zo wajenka kana gwamna ko shugaban ƙasa sai akan bukatarsa. Da haka su ɗan mutanen Abdulrahman su ne suke taimakawa, ba irin Abdullahi ba ne. To shi yasa shi Mu'awiya yana da hankali, yana fifita wannan ne saboda ya fahimci yadda yake. Ita kuma uwarsa tana ganin a fifita ɗanta, alhali bai cancanci a fifita shi ba. Dan wannan ba mutum ba ne, kan wannan kansa ya sani kawai, bawan Allah ne. To shine ya ce iz jaa Safwan ibn Umayya bi jafnatin, sai Safwan ibn Umayya sai gashi ya taho da jafna. Jafna wani katon daro ne da yake ɗaukar abincin da mutum 40 za su ci zuwa sama, shine jafna. Tukunya ce girkakkiya, ba a yi mata murhu, ita ce murhun kanta. To ita ce jafna. To tana ɗaukar aƙalla abincin mutum 40. To ya sa an dafa ya taho wa Umar bin Khattab a kawo. Ya hamilu ha nafarun min aba'atin fi aba'atin, wasu mutane sun ɗauko ta, an sa mata matsauri da aka ɗauko ta da shi. Fa wada uha bayne da Umar, aka ajiye a gaban Umar. Yace gashi nan a raba mutane. Fada Umar nasan masakin, sai Umar ya sa a kira talakawa wa ariqa'u da barori bayi, min arqa'in nasi, na bayin mutane haulahu da suke kusa. Fa akalu ma'ahu, suka ci tare da Umar din, ila amirul mu'minina da shi Safwan. To ana cikin ci sun makala inda zalika, sai ana cikin cin abinci sai Umar yake cewa a wani lokaci, fa'ala Allahu bi qaumin tir, Allah wajen mutanen da au qala ko ce ya ce la Allahu qauman, Allah wajen mutanen da yargabuna an ariqaihim, suke kyamatar barorinsu, an yi akulu ma'ahum, su tare da su. Faqala Safwan, sai Safwan ya ce amma wallahi, to ai wallahi mu da ba ma cin abinci da barorinmu, ya ce ma na ragaba anhum, ba dan muna kyamatar su muke yi ba, walakin na nasta'siru alaihim, a'a muna zabar abin da muka fi jin daɗi ne mu ci mu kaɗai, su kuma ba su wanda ya dace da su, amma ba kyamatar su muke ba. An fahimta. La najidu wallahi min at-ta'ami tayyibi, abinci mai daɗin da muke iya samu ba zai ishe mu mutu ba su ba, da haka sai mu mutu mu kaɗai, su kuma su wanda kowa da kowa zai iya ci. Ma na akulu, abincin da muke iya ci ba za mu iya ba su shi ba, wa nud'imuhum, ba za mu iya ci da su ba. Shine ce la najidu wallahi min at-ta'ami tayyibi, wallahi ba za mu iya samun abinci mai daɗi ma na akulu wanda muke ci, wa nud'imuhum, har ma su ba su ba. To alhamdulillah. Wa alaikum assalam.